Yake da mallakan komai, komai nasa ne. Babu wani mahaluki wanda yake ikirarin wani abu nashi ne, ko a sama ko a ƙasa. Babu wani abin halitta da yake ikirarin wani abu nashi ne. Kuma alhamdulillahi, wannan hatta waɗanda ba musulmai ba ba sa jin wani abu nasu ne, sai dai ka dinga jin kana amfani da kayan Allah Subhanahu Wata'ala da ya baka dama ka yi amfani da su domin gudanar da rayuwarka. Duwatsu, ƙasa, yashi, ruwan sama, abinci, duk abin da za ka yi amfani da shi, ka yi imanin cewa na Allah ne Subhanahu Wata'ala, ba naka ba ne. A cikin Suratul Ankabuti, aya ta 60, Allah madaukaki yana cewa: wala in sa'altahum, idan ka tambaye su, su kafurai, hatta su mushrikai da suke bauta ma gumaka, sun san cewa gumakan nan ba su cancanta ba, zalunci ne kawai aka ɗauka ake yi, amma babu wanda ya cancanta a bauta masa idan ba Allah ba Subhanahu wa ta'ala. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su ka ce, wa ya halicci sammai, wa ya halicci ƙasa, wa ake gudanar da rana da wata, ansan da za su baka, za su ce Allah ne. Ba mai cewa Lata ko Uzza ko Manata ko Hubal ko wani tarkace can. Babu mai cewa shi ne yake da wannan. Ko Fir'auna da ya tsaurin ido ya ce ana rabbukum al'ala, ai ya san ƙarya yake yi, kuma shi ma ya san ƙarya yake yi, yaudara ce kawai yake wa mutane. Saboda haka hatta halittan jikinka ba naka ba ne, na Allah ne. Waɗansu mutane suna sai da sasannin jikinsu, sun sai da kayan da ba nasu ba. Akwai waɗanda aka nuno suna sai da ɗan yatsansu, mutum ya sai da ɗan yatsansa ƙwaya ɗaya a yanke, ko me za a yi da shi Allahu alam. A yi ciniki a yanki ɗan yatsan mutum ƙwaya ɗaya. Akwai waɗanda na gani suna sai da idanunsu, mutum ya sai da idonsa a ƙwaƙwale ƙwaya ɗaya a ba shi kuɗi. Da aka ce idonsa, ai ba shi mallaki idon ba, yi idon da Allah ya masa ne. Ba ka sayar da kayan da Allah ya maka, sai kayan da kai ka mallaka da kanka, wanda Allah ya baka ikon ka mallake shi ta wata hanya. Kamar dabba, ba kai ka halicce ta ba, amma kana iya mallakanta ta wata hanya, kuma Allah ya da kai ka mallake ta, kana iya sayarwa. Amma kayan jikinka ba kai ka mallake shi ba. Akwai masu sai da ƙoda, wannan kuma ko a Najeriya ana yi. Yau za ka ga samari 'yan zaune gari banza, a ce da saurayi za su yi ƙoda shi miliyan 10, a ba shi kuɗi, yana ga kuɗi ne mai yawa. Tunda an ce ƙoda guda biyu ce, za a iya rayuwa da ɗaya, to sai je a tsaga a cire ƙodar a ba shi miliyan 10. To kaga na farko ya sayar da kayan da ba nashi ba, na biyu ya jefa rayuwarsa a cikin haɗari. Yan uwa masu girma, Yana daga cikin haƙuwan Allah subhanahu wa ta'ala mu yadda cewa komai na Allah ne subhanahu wa ta'ala, kai dai kana amfana da shi ne, amma na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Abu na bakwai shi ne dogaro, a tawakkul. Wajibi na musulmi ya dogara ga Allah, ya dogara ga Allah, ka yi addu'o'i na neman kariya ga abin da kake buƙata na kariya, ba guru ba, ba laya ba, ba wani abu daban ba. Ka dogara da Allah wajen samun kariya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya mana addu'o'i da za mu yi na neman Allah ya kare mu. Addinin Musulunci yana da abubuwa guda huɗu. Idan an ce Musulunci, ya haɗa abu guda huɗu. Na farko, shi kansa addinin Musuluncin, Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ɗauki alkawarin kare Musulunci har ƙarshen duniya. Ba ce Musulunci ya yi addu'a Allah ya kare shi ba. Allah ya ɗauki alkawarin kare manzon Musulunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran manzanni har sai sun isar da saƙonninsu, ba wanda ya sai hana su wannan. Allah ya ɗauki wannan alkawarin, duk sharri mai sharri da duk fitina mai fitina bai sai ya tsaye da annabin Allah a ce ya kashe shi bai isar da saƙon Allah gaba ɗaya ba. Allah ya ɗauki wannan alkawari. Allah ya ɗauki alkawarin zai kare Alƙur'ani. Inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yadda Allah ya rantsuwa sau biyu akan zai kare Alƙur'ani. Yasa an kaga mutum na shishigi ga Alƙur'ani, sai ka rabu da shi, ka san ba zai kai labari ba. Allah ya ɗauki alƙawarin kare shi. Abu na huɗu na Musulunci shine shi musulmi. Kai Allah bai ɗauki alƙawarin zai kare ka ba sai ka nema. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya koya mana addu'o'i na neman kariya. In za ka shiga ban ɗaki, ga addu'ar da za ka yi. In za ka kwanta bacci, ga addu'ar da za ka yi. In za ka ci abinci, ga addu'ar da za ka yi. In za ka yi tafiya, ga addu'ar da za ka yi. Duk domin neman kariya. Idan ka nema, Allah zai kare ka. Yasa musulmi kullum yana cikin addu'a, kullum yana cikin addu'a. Addu'o'in safe, addu'o'in dare. Min sharril waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljannati wan nasi. Kullum kana cikin addu'a ta neman kariya, to shi zai sa ka zauna lafiya. Saboda haka waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abubuwa guda huɗu na Musulunci. In ka ce Musulunci, to ka haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu. Ɗan uwa masu girma, abin da ya shafi wajen kariya, ka yi addu'a sai ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya shafi nema kuma, ka nema ta hanyar da Allah Maɗaukaki ya tsara maka, ta nan ma kuma sai ka dogara ga Allah, zai baka abin da ya niyan zai baka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan za ka fita gida da safe, ka ce: "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi, wala haula wala quwwata illa billah." Zan fita gidana da sunan Allah, na dogara ga Allah,